Shekara na 24, story time. Shekara na 24 na yi aiki a gidaje da dama, ma'ana house help ko in ce house girl a gidaje da dama. Mahaifina ya rasu, mamana kuma tana iya ƙoƙarinta ganin ta kula da ni da sauran ƙannena guda huɗu. A shekaran 2023 ne na haɗu da wata ƙawa, na bata labarin rayuwana, sannan na tambaye ta idan tana da hanyar da zata iya taimaka min. Tace da ni idan har zan iya zuwa Egypt harkan runs, ma'ana harkan hook up, zata taimaka min. Nace mata ta bani lokaci zan yi shawara a kai. Bayan sati na kira ta nace mata na yarda zan yi abunda tace. Tace min zata biya min komai da komai naje na same ta a Egypt, amma idan naje zan biya ta kuɗi miliyan 1, sannan idan na gama biyan ta daga nan duk kuɗin da na samu nawa ne. Nace mata ba damuwa. Bani da zaɓi, haka yasa na yarda. Ita kuma ta cika alƙawarinta ta biya min. Bayan tafiya na da wata ɗaya na biya ta kuɗin ta, ma'ana miliyan 1 kenan. Daga nan duk kuɗin da nake samu ina turawa gida. Mahaifiyata kullum sai ta tambaye ni me nake yi, a ina nake samun kuɗi, wani irin sana'a nake yi har nake samu nake tura wa'innan kuɗaɗen. Sai na ce mata ai aikin house girl ɗin da nake yi a Najeriya shi nake yi a can, sai dai can suna biya sosai. To da haka dai na samu na rufe mata baki. Ina cikin wannan harkar ne na haɗu da wani mutumi, ya tambaye ni me yasa nake wannan harkar. Na bashi labarin komai game da ni. Sai ya ce idan har zan daina harkar runs, ma'ana harkar hook up, zai taimaka min. Na tambaye shi me yasa yake son ya taimaka min, sannan shi da gaske zai taimaka min idan na daina? Kai namiji ne, na san halin ku, me yasa kake so ka taimaka min babu komai? Kuma a shirye yake domin ya min komai ya taimaka min. Ya ce da ni haka kawai. Muka fara, yana kuma taimaka min kamar yadda yayi alƙawari. Ranar da naje gidan shi babu abunda ya min. Sannan ya bani kyautan kuɗi kusan kuɗi 500,000 a kuɗin Najeriya. Bayan kwana 2 kuma ya kama min haya, sannan ya zuba min komai da komai, kayan alatu na amfani. Daga nan muka fara soyayya. Babu abunda na nema na rasa, duk wani abunda nake so yana min. Bayan mun yi wata 2 muna soyayya ne ya ce min akwai wanda yake so kuma yake soyayya da ita, kuma zai aure ta. Na ce mishi ni kuma fa? Ya ce min waccan nan sun yi kusan wata 8 suna soyayya kuma suna tare, kuma ya riga da ya mata alƙawarin aure. A haka na fashe da kuka na tambaye shi cewa ni kuma fa menene matsayina? Ya ce da ni kar na damu, zai aure ni amma kuma zan zo a na biyu. Kar ku manta a harkan karuwanci ya same ni kuma ya taimaka min ba tare da ya nemi komai daga gare ni ba. Duk tunanina ni kaɗai yake so, amma gashi kuma ya ce yana da wacce zai aura kwanan nan ba da jimawa ba. Kash! Na rasa yanda zan yi domin na shiga cikin ruɗani. Domin samun cikakken wannan labarin ku ziyarci YouTube channel ɗina mai suna Beauty Boss 280. Akwai link ɗin shi akan bio ɗina. Idan ka danna kan sunana zai kai ka kan page na. Zaka ga link ɗin YouTube ɗina, ka danna zai kai ka kan YouTube ɗina, sannan ka samu cikakken wannan labarin. Allah ya sa mu dace. Sannan ga masu buƙatar harkar Metaforce, har yau muna muku maraba. Akwai damar shiga cikin Metaforce idan har kana son kai ma a dama da kai a cikin masu kuɗin duniya nan gaba kaɗan. Sai na ji ku. Ku neme ni a 08160433749. Allah ya sa mu dace. Idan kuma kina son na bada labarin ki ko kana so na bada labarin ka, zaka iya min magana a nan ko kuma ka min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Bana bada number ga masu ce na basu number domin su bani labari. Bana bada number.